Yes mana.
Yes mana. To ya ne? Sorry da Allah. Wallahi ka san muna da mara lafiya ne, ina jinyanta. Shi yasa ka ga na ɗan daɗe ban fito ba, so I'm sorry.
Wallahi ba matsala, ai yanzu ma abin da nake so ka gane shine sawun giwa ne zai take na raƙumi.
To.
Eh, yanzu nan na ga wata yarinya ta fito daga wani gida a nan. Ta shiga cikin gidanku. Ta wata da yar siririya haka.
Fara ce?
Fara.
Yes mana, wallahi na gane ka. So kake kawai ka ɗaga min hankali ka kawo wani zancen da na san kawai ba irin ma naka ba ne. Tunda nake da kai, yes mana, baka taɓa ce min kana son wata ƴa mace ba. Ka gane? Saboda haka ban ga dalilin da zai sa a yau ɗin nan haka kawai ka zo ka kama gaya min cewa wai ka ga wata yarinya a wannan getan namu kuma har ka ce ta ma ba. Da ma a wata unguwa ce taku ta masu kuɗi ka ga yarinya ka ce min ta yi, zan yadda, amma a wannan getan namu dai wallahi babu yarinyar da za ta yi ma yes mana.
Hamza, wallahi Allah da gaske nake. Ka sani cewa dai ban kallon mata in ce wai wance wance ta yi wance ba ta yi, amma dai wannan yarinyar a jikina kawai na ji cewa mutuniyar kirki ce kuma ta yi min na santa.
To amma fa ina so ka sani, wannan yarinyar da ka misalta ta ba wata bace illa 'yar talakawa kamar ni. Ko ba gaskiya ba?
Hamza, me yasa ke irin wannan magana? Kullum sai na yi maka magana, me yasa kake kaskantar da kanka? Babu fa talaka a cikin mutum fa sai wadda zuciyarsa ta zama cewa ita ce talaka.
Yes mana.
Ni ba na so wallahi, ba na son irin wannan.
To shikenan, I'm sorry. I'm sorry tunda na ga kai serious. Ba wata kake nufi ba illa Sharifa. Yar maƙotanmu ce. Zan iya ce maka in dai da gaske kake yi akwai matsala kuma ba matsala. Saboda gaskiya Sharifa tun tana 'yar ƙanƙanuwa na santa, wallahi ban taɓa ganin ranar da ta tsaya da wani ɗa namiji suna magana ba. Ƙawar ƙanwata ce, amma ko gidanmu idan ta zo, Sharifa idan kaga tana hira da ƙanwata to ba wani hira take mata ba illa hiran Islamiyya, a Alƙur'ani, a hadisi, sira da sauransu. Ko gaishe ni za ta yi fa Sharifa, za ka ga tana gaishe ni ne kanta yana sunkuya a ƙasa ko kuma ta dinga kakkau da fuska.
To alhamdulillah, wannan ita ce irin macen da na daɗe ina nema, kai ka sani. Na gode wa Allah. Lafiya lau? Lafiya ƙalau. Yawwa. Malama Sharifa, barka da fitowa. To da farko dai sunana Anwar. Ni abokin Hamza ne, yayan ƙawarki Rukayya. Kuma na san kafin ta fito ta bayyana miki abubuwan da suke tafe da ni, sai dai in ƙara jaddada miki. Gaskiya Sharifa, na daɗe ina roƙon Ubangiji Allah ya haɗa ni da mace irinki. Sai gashi kwatsam Allah ya sa na gano ki. Shi yasa na zo har gidanku domin tabbatar miki da cewa son ki nake kuma auren ki nake so na yi. Amma ban san irin marhaban da zaki min ba.
Ban yi mamaki ba, duk da cewa kai ne namiji na farko da ya fara karya min tarihina. Na san hakan za ta zo, amma ban yi tsammanin da kai ba. Malam Anwar, ka duba matakin da ka taka a rayuwa. Ka duba matsayinka. Sai na ga kwata-kwata ban dace da kalar rayuwanka ba. Hakan ya sa na fara zargin ko wata manufa ka zo da shi a kaina.
Ba ma manufa nake da shi ba, manufofi.
To, Ko za ka sanar da ni in fara tsare kaina, wanda kuma ba zan iya ba in bar wa Allah.
To, Sharifa, manufata ta farko ita ce ina so ki kasance uwar 'ya'yana, ma'ana ki aure ni. Saboda Allah ya azurta ki da wasu abubuwa guda uku wanda kowane ɗan namiji yake fatan ya mallaki mace mai irin waɗannan abubuwa. Na farko shine kina da addini, kina da tarbiyya, kina da ilimi, kuma kina ƙoƙarin aiki da shi. Wannan dalilin ne kawai yasa na ga kin dace na aure ki. Sai ki fara murna tun yanzu. Surukanki mace mai ilimin addini, mai tarbiyya, ga kamun kai, ga kunya kuma. Ke Umma, idan na ce zan lissafa miki ɗabi'unta da tarbiyyarta, to za mu kwana a nan ban gama ba.
Ni mai na ga ta kaina. Wannan fa shine wato ba sabon ba. Yanzu saboda Allah Anwar, in ba rashin kunya ba, ka rasa wanda zaka nufa da wannan zancen kayi sabuwar budurwa sai ni mahaifiyarka? Ka rasa wanda zaka gaya wa kaga sai ni, wato saboda ka mai da ni kakarka ko?
Yaya, ni dai zan rinƙa raka ka zance, in na faɗa kalamai sai ka maimaita mata.
A kin ji yarinya Umma, wani za ta koya wa zance. Ke kin isa ki koya min zance?
Sosai ma. Ai ba mamaki aka ce raƙumi a kura tandu. Su suna da samari kuma suna ɗan yin zancen su. Kaifa.
Wallahi yaya, idan ka je da ni wajenta zan gaya maka kalamai masu sanyaya zukatan masoya wanda za su fito daga bakina su sauka a kunnenta. Wallahi yaya, da ni namiji ne ko? Da in ka kuskura ka je da ni ko? Da ka barar da soyayyarka.
Bakin ƙwace take.
Shi yafi komai sauƙi.
Sai kuma Allah ya yi ki mace. Sai ki haƙura.
Gaskiya Rukayya, ki mai da kayan nan, ba zan iya karɓa ba.
Ya za a yi daga ganin mutum rana ɗaya ji domin wannan uban kayan sai ka ce kayan lefe? Ba zan iya ba. Duk da cewa na yarda da kyakkyawan kalamansa da na ji, amma ni gaskiya tsoro nake ji.
Wallahi Sharifa, kin fiye jin tsoron mutane. Mutumin nan fa abokin yayana ne Hamza, ƙud da ƙud. Kuma wannan ma da ya bani in kawo miki ɗinka kaɗan ne, ya ce ki fara tukunna ya gani. Kada fa ki manta na faɗa miki sunan mahaifinsa ba ɓoyayye ba ne, Alhaji Umaru Tafi da babu wanda bai san sa a garin nan ba. Ai sai dai ke kawai ki gode ma Allah, taki ta yi kyau, Allah ya sa mu a danshinki. Haba Sharifa.
Ba zan iya karɓa ba gaskiya.
Ai Rukayya, abin ne yana da ban tsoro. Ita da take yarinya ma ko ni hankalina bai kwanta da wannan yaron ba. Saboda duniyan ne yana da ban tsoro. Gaskiya a da masa da wannan kayan, ki ce yayi haƙuri. Kada ya ƙara zuwa gidan nan.
Kada ki ce haka. Kin sani ba yanda za a yi abin da zai cutar da Sharifa in bari. Ina kallon fa abin da zai cuce ta sai in bari ya cuce ta.
Kin san Rukayya, duniyan nan abin tsoro ne.
Ko kai fa babban mutum. Ka ga yadda kai kyau? Amma da sai ka dinga saka wasu kaya 'yan digil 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 digil. Wallahi Allah ka fi kyau a haka.
To ai shikenan. Amma dai duk da haka idan na cire su, ke zan kawo ki ci gaba da sakawa, ko kuma ki san yadda zaki da su. Dan ni rabona da saka irin waɗannan kayan tun ina yaro. Ina ganin tun ana yi min wanka ma a saka min dai in na dawo a cire mu. Haka in na cire su ke zan dawo da su ki ci gaba.
Bari ma in ƙara maka wani aiki guda ɗaya saboda na san kai jarumi ne, zaka iya ɗauka.
Gaya mun in ji.
To ka daina kallo na sai in gaya maka. Dama ƙanin babanmu ne ya ce ka turo manya.
Shashashan banza, shashashan wofi. Ka je ka sake tunani, ka ji na gaya maka. So nawa? So uku ina zuwa ina yin magana da 'ya'yan abokaina zan haɗa ku aure, kana ɗaukar ƙasa kana watsa min a ido. Sannan yanzu za ka je ka kai ni wani kangon banza, kangon wofi, ka ce za ka auri 'yar gidan? Me za ka da ita? A wace min da gani. Wace min da gani? Au. Kuka kake yi? Kuka ka je kai in ka ga dama kai kukan jini. Sha sha sha. Tun banza aikin wani.
Hajiya Suwaiba, kin dai sanni da dauriya. Amma kan wannan karan gaskiya na kasa daurewa. Wannan shine karo na farko da yaron nan ya nemo aure ya kawo gidan nan. Amma Alhaji ya jefa yaron nan a cikin damuwa. Ba shi da aikin da yake yi dare da rana banda kuka.
Haƙuri za mu yi Hajiya. Mu dai ci gaba da lallaɓawa ko Allah zai sa ya amince. Kin san daga mu har yaran nan gaba ɗaya a ƙarƙashin ikonsu muke.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Shikenan kaya tsinke a gindin kaba. Alhaji, ga baƙuwar kana. Dama yanzu take shirin ta ban min saƙo ita ta tafi.
Maryam, lafiya dai ko?
To, lafiya kenan za a ce Alhaji. Ba mu gaisa ba, ina yini?
Lafiya.
Lafiya, ya aiki? Ɗanka ne ya nemo aure. Kuma ya zo da magana gida, Alhaji ya yi tsalle ya dire. Ya ce shi sam bai san wannan zancen ba.
Na me kuma?
Wato, ya ce bai yarda da gidan da aka nemo auren ba, gidan su yarinyar. Wai ƙarshe ma ce a gidan kango ne. Saboda haka baya son magana kwata-kwata, baya son ji daga ni har yaron ya ce kar wanda ya ƙara tuntuɓarsa da magana.
Haka aka yi?
Haka aka yi. Wallahi ina gaya maka Alhaji, yau kwana 3 kenan tsakanina da Alhaji babu magana. Baya baya wai yana fushi da ni. Ka dai san halin mutumin ka. Idan abu ya taso shi ke nan ya ɗau zafi yadda ka san wuta haka ike.
Jibo mana wata can yar wajen wasu can da san su ba. Haba haba Alhaji Musa.
To wadda ka ce ya je ya nema ya ce baya santa. A'a, ko kuma auren dole kake so a masa da kake irin wannan maganganun cewa ya je ya ɗebo mutanen da ba a san ko su waye ba. Ai ban tunkare ka ba sai da na yi bincike akan ita yarinyar, kuma na samu daga ita har iyayenta ba su da laifin komai. Alhaji, ya kamata hankalinmu ya dawo jikinmu. Arziki fa da rashinsa duk na Allah ne. Bai kamata a ce kai da kake babban mutum irin wannan ka dinga faɗan magana akan gidan wasu kana cewa wai kango saboda.